آله وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على ذي العقل الحكيم والمنطق السليم، سيدنا ونبينا وشفيئنا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. يومنا رانا تتلاتة wadda take 23 ga watan Ramadana na shekara 1445 bayan hijirar Sayyidina Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan April wanda yake shekara ta 2024 bayan miladin Annabi Isa alaihi salam. Kamar yan kullum muna gabatar da wannan tafsiri namu ƙarƙashin jagorancin shirinmu na Hisba ta Yani Mu Gyara a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da yake hukumar Hisba headquarter ta unguwar Sharaɗa. Muna nan dai akan wannan sura mai albarka ta Suratul Nur, wadda muke ta jin irin hukunce-hukunce da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo su na zamantakewa al'umma, wanda kuma yake nabbahar da jama'a a bishi da taƙawai shi, kuma a bi abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, da kuma irin wa'adi. Mun ji duk irin wa'adi da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa muminai, wanda bai gushe wannan wa'adin ba ilal yau, in dai muminai sun tafi akan wannan sharaɗin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa na cewa wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari. A jiya mun tsaya akan aya ta 56 da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa la tahsabanna allazina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahum nar, wanda yake ta bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haƙuri da tasliya, ya Rasulallahi ka yi haƙuri, kada ka ɗauka cewa abinda wa'annan kafirai suke yi ya gajiyar da Ubangiji ko sun gagari Ubangiji. Wannan kafirai abinda suke maka na girman kai da rashin jin magana da rashin karɓar imani da ƙaryata ka, ya Rasulallahi, kada ka ɗauka cewa sun gagari Ubangiji ne abinda suke yi a bayan ƙasa. A'a, Ubangiji yana sane da su, akwai ran da zai kama su. A ƙarshe cewa ma'awahum nar, kuma ƙarshen su ma inda ya musu tanadi shine a wutar jahannama, ko wala bi'sal masir, kuma tur da irin ƙarshen su wanda yake mara amfani. To yau za mu tashi a wannan aya mai albarka da Allah tabaraka wa ta'ala ya fara da ya ayyuhal lazina amanu. Malama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
To Allah tabaraka wa ta'ala bayan mun ji wa'yancan maganganu da ya yi Akan mushrikai da kuma irin tanadi da yawa muminai in dai matuƙar sun yi aiki na gari. Mun ji irin tanade-tanaden da ya musu na cewa la yastakhlifanna lazina. Allahu, baƙi ne suka shigo suka tsare. To na masu editing, ya zami? Za ku iya editing in sake? To shi ke. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cewa a wannan ayar: ya ayyuhal ladina amanu liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum. Ay ya ku muminai, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ya ku muminai da kuka yadda da cewa Allah ɗaya ne, kuma kuka yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kuka karɓi shari'ar musulunci akan nizami da hukuncinta da kuma manhaja. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to ku nemi izini a yayin da za ku shiga a gidaje inda 'ya'yanku za su shiga wajenku, ko 'ya'yanku ko kuma abid da ima ɗinku da kuma 'ya'yanku da waɗanda damar ku ta mallaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wannan aya cewa ya ku mumine, ku bari a nemi izini idan ima ɗinku su ne ku yangi mata da kuma waɗanda suke abid ku yangi maza da waɗanda suke a damar ku ta mallaka da kuma ƙananan yaranku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina lam yablughul hulma minkum, da wanda suke ba su isa mafarki ba, ma'ana ƙananan yara kenan wanda babu shari'a a kansu. Wato su ma su nemi izini idan za su shiga inda kuke. Salasa marratin, ai Ubangiji madaukakin sarki ya ce a gurabe guda uku. Wannan gurare guda uku su ne min qabli salatil fajar, kafin sallar asuba. Kafin sallar asuba, ai lokacin da kuke komawa bacci, wasu malamai suka ce ai ka tashi ka yi tsayuwar dare, bayan ka yi tsayuwar dare a irin wannan lokacin kuma za ka bai da tufafinka domin ka nutsu ka kai shirin tashin sallar asuba. Wasu kuma suka ce ai shine ƙarshen dare dai, ka riga ka yi sallar, kafin ka yi sallar asuba shi ma ka riga ka sa tufafi ne na bacci a irin wannan lokaci. To ala ayyi halin dai tsakar dare ne dab da sallar asuba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan ima din da kuma abid da 'ya'yanku wanda ba su isa mafarki ba, idan za su shiga wajenku sai sun nemi izini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati, sannan da lokacin da kuke cire tufafinku domin ku yi baccin ƙailula bayan sallar azhar. Wannan lokaci ne mafi tsada musamman a ƙasar Laraba. Mu a nan saboda yanayin neman mu da al'adar mu, ba kowa ne ya damu da wannan baccin ba. Shine baccin da Bature yake cewa wai I siesta bayan sallar azhar, wanda duk suka yi boarding school a da za su san in aka taso daga karatu za a ce ai sauri ai wanka a kwanta ai siesta, watakila ko da na minti 10 ne. To wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi yana da matuƙar muhimmanci. Shine lokacin da ake yin bacci na ƙailula, wanda har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin tsare-tsaren da ya shirya bayan mabiyansa cewa wannan bacci da ake yi na ƙailula yana taimakawa mutum domin ya tashi tsakar dare ya bauta wa Allah. Ma'ana yana rage wannan tension ɗin da gajiyar da take hana ka tashi tsakar dare. Duk wanda yake raya wannan baccin na bayan sallah azhar, zaka ga da daddare baccinsa zai zamo hadi'i, zai ba shi dama wanda har zai iya tashi ya bauta wa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa kada mu bar kuyangi mata waɗanda aka yadda suna shiga cikin gida suna hidima suna kai kawo su shigo irin wannan lokacin ba tare da izini ba, sannan da ƙananan yara waɗanda suke ba su isa mafarki ba, su ne kaman waɗanne za mu ji bayaninsu a gaba insha Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa wa min ba'di salatil isha, ai lokacin da kuke ma shirin bacci na farko bayan sallar isha, an sani dukkanin magidanci yana dawowa gida a wannan lokaci, kuma a lokacin ake shirin bacci, a tura yara ɗakin su, kuma ku shiga ɗakin ku. To a irin wannan lokacin Allah ya ce ku koyar da 'ya'yanku kada su shiga a wajen ku a irin wannan lokaci. Shine salasu auratun lakum, ai kuna da lokacin da kuke a tsiraici guda uku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle a kiyaye, ba a yadda daga cewa wani hadimin gida ko wata baiwa ku yanga ko kuma ƙananan yaranku su dinga shiga wajen ku a irin wannan ba sai sun nemi izini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahun, cewa babu laifi a gare ku, babu laifi a gare su. Ku suwa kenan? Ku waɗanda kuke ma'abota wa'annan ku yangi, ma'abota wa'annan abid ɗin da dama ku ta mallaka, ma'abota wa'annan ƙananan yaran, babu laifi a gare ku. Sannan su ma wa'annan nau'i na mutane na abid da kuma ama'i ɗin da kuma su kansu a ‘ya'yan naku, su ma babu laifi a gare su idan sun cuso kansu ɗakin ku a kowane lokaci banda wannan guda uku da Allah ya faɗa. Saboda haka babu laifi idan suka shigo a irin wannan lokaci ba tare da sun nemi izini ba. Tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai saboda suna yi muku hidima a shashinku zuwa shashinku, ko kullum suna zagaye, yau su shigo nan, gobe su shigo, za a yi maka kaza. Saboda yawan wannan hidimar da suke muku, babu lokacin da za a ce kowane lokaci sai sun nemi izini kafin su shigo. Wataƙila ma dama ku sarakuna ne, kun saba kuna zaune, minti ɗaya za a shigo a yi tausa, minti ɗaya a ce ranka ya daɗe, me ake buƙata, ya za a yi kaza. To in dai ba a wa'annan lokuta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce salasu maratin, ya yi magana salasu auratin a baya ba, to in dai ba a wannan lokacin ba, wa'annan nau'i na mutane guda uku ya halatta su shigo sanda suka ga dama saboda yawan hidimarsu. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, ai Ubangiji maɗaukaki sarki yana bayyana muku ayoyinsa da hukunce-hukuncensa na shari'a domin ya ba ku ladabi a kansu. Wallahu alimun Hakim, ai Ubangiji masani ne na dukkanin wani abu da yake a faruwa a tsakaninku, kuma mai hikima ne da tadbiri wajen sanya abubuwa. Yanzu mu duba mu gani wannan aya mai girma da Ubangiji maɗaukakin sarki ya fassala kalami a haka, ya yi idinabi ƙwarai da gaske wajen neman izini. Mu ga menene fa'ida na wayannan abubuwa da Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi a ciki. Misali, yanzu ba mu da bayi, amma akwai matan gida ko akwai yaran gida. Allah Tabaraka wa ta'ala bai gushe a komai ba sai da ya kawo tsari. A nan akwai gargaɗi sosai da haɗarin yaye tsiraici a gaban yara wajen suna 'ya'yanki. Saboda tunda Ubangiji ya yi wannan suturar daki-daki, ya ware lokaci, to ya kamata a matsayinmu na musulmi, muminai masu hankali, masu tadbiri, masu bin ayoyin Ubangiji, mu dinga sanin wane lokaci ne za mu dinga canja kayanmu wanda 'ya'yanmu za su san wannan lokaci ba za su shiga ba. Tunda shi ne wane lokaci ne za mu dinga yin kwanciya anyhow. Ba ana nufin lalle wai sai kwanciya da miji da mata sun keɓe ba, ana magana ko ke kaɗai ce a ɗakinki. Tunda wannan ayar ta kawo wannan ladabin, ya kamata ko da yanki budurwa ce ta kai hankali, bai kamata ta dinga shigo miki kowane lokaci ba tare da izini a yadda kika ga dama ba. Tunda ga musulunci ya tsara, musulunci bai bar mana komai ba. Ya kamata ki ware lokacin da kike ji zaki kwanciyar ki, ki huta, lokacin da zaki yadda kika ga dama, ƴaƴanki ya zama in za su shigo a irin wannan lokaci su sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya zaba miki wa'annan lokuta guda uku, kuma za ki ga cewa kusan wa'annan lokaci su ne kake jin shagala, za ka iya yin komai. Bayan sallar isha an gama cin abinci, an sallami kowa, wannan lokaci ne da dama gaskiyar magana ya kamata a ce kun yi sallama da yaranki da masu aikinki da kowa. In za a shigo miki sai an nemi izini, wataƙila ma kin rufe ƙofarki.
To in ma baki sa mukulli ba, ki saba musu ba za su shigo ba. Wannan ana maganar yara wa'anne da ba su isa mafarki ba, ba 'yan jarirai ba, kamar 'yan shekara 1, 2, 3, wa'annan su a guje ma za su shigo maka bayan da za su yi, su ba su san ma doka ba. Ana magana yaran da suka fara tasawa kamar irin daga shekara 5, 6, 7 har irin zuwa 10 ɗin nan, kafin dai a fara zama an fara mafarki in namiji ne, in mace ce kuma kafin ta fara al'ada kenan. Tuna mun ji a jami'in da aka yi na bayi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ima na kuyangi, sannan kuma ya ce da abid, waɗanda suke au ma malakat aymanikum, damar ku ta riga ta mallake su. So saboda haka in za su shigo wajen ku, to tunda yanzu ba mu da shi qiyasatan ala zalik, sai ka ɗora wa 'ya'yanka wayannan da masu aikin ki, ko da mata ne, da wasu yara da kike riko, ko da kanwa ki ce uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wa'annan salasa auratin, in za ta shigo sai ta kwankwasa ta yi miki sallama, kin ce mata ta shigo tukuna za su shigo. An fahimta? Na'am. Sannan kuma muka ce da Ubangiji Maɗaukakin Sarki kamar yadda ya faɗa ya ce min qabli salatul fajr, kafin lokacin sallah asuba. Wannan me yake nunawa kenan? Ana tashi tsayuwar dare, dole za a iya canja kayan da aka kwanta bacci da su. To wajen canjin kayan ai an yi tsiraici, wataƙila kin tashi a sannan za ki raya darenki. To sada haka ka a shigo miki kai tsaye sai an nemi izini. An gane? Amma in ɗan yaro ne faɗan shekara 1, 2, bai ma fahimci wani abu ba ko? Na'am. Sai kuma lokaci na uku shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce a hina tad'una siyabakum min az-zahirati, shine bayan sallar azhar. Wanda yake ya zauna da Laraba ko ya san ɗabi'ar Laraba, suna mai da matuƙar muhimmancin su akan wannan lokaci. Domin zaka ga a Saudiya ma misali, ƙasar da muka fi zuwa, zaka ga cewa 12:30 sun idar da sallah azhar. Zaka ga dukkan tuna sun rufe a wannan lokacin saboda muhimmancin wannan zahiratin. Sannan za su koma gida, za su kwanta, za su huta sosai, tuna suna da wajen tsawon awa 3 ko 4 kafin a yi la'asar. So saboda haka suna sa matakai a wannan lokaci, ba su so a dame su. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga wannan misalin da irin wannan lokaci. Shine Bature aka ce ya ce siesta ko ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga shi tun kafin sannan, shi ma anan ya samo wannan kibirar. Na'am malama.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
To.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala a nan sai ya ce wa iza balagal atfalu minkum huluma, ai idan wa'annan 'ya'yan naku 'yan ƙanana suka isa mafarki, suka kai sinnin rushd, shekarar da take ba su damar cewa sun girma, shari'a ta hau kansu, to Ubangiji ya ce yaya za a yi su ma a wayannan gurabe uku ne za su nemi izini ko yaya? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fal yasta'zinu kama sta'zana allazina min qablihim, ai su nemi izini da ladaban shiga gida kamar yadda Ubangiji ya ba da misali a can baya na kowane irin lokaci.
Kun san a baya mun karanta wata aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Su wa'annan yaran naku wanda da muka ce yara ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai a gurabe guda uku ne kadai za su nemi izini: bayan sallar azhar, kafin sallar asuba da bayan sallar isha. Ko haka aka gaya musu da in za su shigo wajen ku. To yanzu kuma da suka isa balaga, suka kai sunnin rushd, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to yanzu kuma ba tunda an ce a can gurin an ce walaisa alaikum junahun ko bayan wa'annan lokaci ba su da laifi idan sun shigo inda kuke kai tsaye, ko Allah tabaraka wa ta'ala ya wanke magana bi tafsil, ko laysa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce. To yanzu akwai jinahun saboda sun kai sunnan rushd, ba wani lokaci guda uku da aka ware musu, kawai ya zama dukkanin lokacin da za su shigo gurin iyayensu sai sun nemi izini. Mu ji wannan abu da Ubangiji maɗaukakin sarki ya fa, za ki haifi ɗa fa a cikinki, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in ya kai balaga, in zai shigo gidanki sai ya nemi izini. Mun tuna wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani arabi ya zo ya ce masa, ya Rasulallahi, ni ne nake wa babata hidima, ko yanzu in zan shiga wajenta sai na shiga sai na nemi izini? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kadai ne fa hadiminta ya Rasulullahi. Ya ce kana so ka shiga ka ganta tsirara wata ran? Ya ce a'a. To kun ga wannan hukuncin ya dawo da irin wancan wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa na cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. An gane? To daga sannan yara suka balaga, yaya ne shekarun balagar 'ya'ya maza? Shine sannan suka fara mafarki. Kwanan nan a group ɗin da muke na fatawa da muke amsa, wata ta tambaya tana ganin cewa ai 'ya'yanka maza wani bin ba lalle ka gane lokacin da suka fara mafarkin ba, tunda ba lalle su gaya maka ba. To akwai alamomi da ake gane yaro namiji ya balaga. Na farko akwai a canjin murya, zaka ji muryarsa ta fashe ta zama ta manya. Akwai alamar fitowar tsirowar gashi a wasu gurabe wanda suke na lunguna da kuma na fili. Akwai kuma abubuwa da suke a zahiri kamar dai shi wannan wanda suke baɗini kai, kamar wannan na mafarki, wanda in baka gane ba ta wancan ɓangaren zaka gane. To mu koma mafi sauƙi, an samu cewa zamanin Sayyidina Umar ana kallafawa ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu zuwa yaƙi ga waɗanda suka cika shekara 15. Da ɗanki ya shiga shekara 15, ko kin lura ya fara gemu ko baki lura ya fara gemu ba, ko kin lura muryarsa ta canja ko bata canja ba, ki sa masa doka cewa kada ya soma shigo miki ko ya shigo wa 'yan ƙannensa mata da yayyensa mata sai ya nemi izini. Kun manta a can Allah tabaraka wa ta'ala ai ya faɗa ko wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Duk ka karanta wa ɗanka wannan, Allah ne ya sanya ladabi sosai, yayi mubalaga ƙwarai da gaske wajen faɗa. Zai shigo falon ku, salamu alaikum, amma ga ko me kuke a nan? Wannan jahilci ne da hauka. Ko yara ne ba su je makaranta ba, in ka san ko da kai a matsayinka na babban wanka da kake abin nan, ba za ka faɗa musu ɗaki wai a matsayinka na mai gyaran tarbiyya ka daka musu tsawa su fito ba, za ka buga ƙofa ne, me kuke a ciki, salamu alaikum, me kuke a ciki, to za su amsa. Amma bai kamata ba kana namiji ka dinga shigarwa a ƙannanka mata ɗaki anyhow, ko yayyanka mata ma. In dai ka kai wannan tsari a matsayinki na uwa, ke za ki dinga tarbiyyantar da gidanki akan wannan tsari da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Yana ɗaya daga cikin mizan wannan sura da muke karanta mai albarka, yanda Allah ya yi bayani bi tafsil akan a hukunce-hukunce wa'yanda suke na zamantakewa, na usra, tun daga usra cikin gida da kuma abin da ya shafi mujtama namu na musulmi. Sadaka da Allah da Annabi, lalle ina jawo hankalin mutane mu dinga lura. Haka ke ma macen, ba zai yiwu a ce kin balaga ki dinga faɗawa ɗakin yayyanki maza ba, ko kuma ɗakin ƙannenki maza ma. Kuskure ne, sai kin nemi izini. Ballantana kuma ɗakin babanki da babanki.
An gane? Wannan tarbiyya ce ta musulunci. Mu ba mu da wata wayewa da ta wuce ta addini. Saboda in dai za ka shiga inda suke, sai ka nemi izini. Rashin wa'annan bin ka'idoji da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa abubuwan da suke ta faruwa a nan. Hizba, mun gaji da jin irin wannan ko? Mun sha kama kes ɗin wa yana neman ƙanwarsa, mun sha kama kes ɗin uba yana neman yarsa. Yanzu dan Allah, da ana neman izini haka za ta faru? Eh, ka zo za ka shiga ɗakin yarka budurwa, ka yi sallama, sai ta ce ka shigo. Kaga za ta san babanta zai shigo, za ta kintsa, za ta rufe tsiraicinta. Saboda haka lalle ya kamata mu dinga bin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu akai. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa yaron da ya fara mafarki shi ma zai nemi izini kamar yadda aka faɗa a baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, ai Ubangiji bi tafsil yana karanta muku abubuwa da suke na hukunce hukuncen shari'a da addininku. Wallahu alimun Hakim, ai Allah Ubangiji masani ne akan abin da bayinsa suke, kuma mai hikima ne a wajen sanya musu kowace irin shari'a. Imamu Baidawi ya faɗa cewa Ubangiji ya yi mubalaga ƙwarai da gaske, ya karrara ya karrara akan neman izini. Shi yasa ya ta maimaita wa'annan maganganu. An yi su, muka sami iltifati, muka shigo wasu maganganu na tauhidi da kuma maganganu da suke bayyana kaɗaitakar Ubangiji da girmansa da kuma irin wa'adin da ya yi wa muminai da wanda ya yi wa kafirai. To yanzu kuma aka sake dawowa kan irin wa'annan ahkam ɗin wa'anda muke yin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa wal qawaidu minan nisa, ai matan da suke tsofaffi wa'anda sun wuce lokacin aure saboda shekarunsu na girma. Daga wane shekaru ne yanzu? Ko? Na ga dai yawanci wani bin mun tsufa, amma duk mun ƙi yadda mun tsufa. To malama, mu ba mu kai ba. To a ala ayyi halin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganan macen da ta girma kuma ta wuce tunanin aure, ma'ana wadda ba ta da sha'awar aure, shine ce a allati la yarjuna nikahan, wa'anda suka ɗauke tsammani ma da aure saboda ba su da wani abu da yake sa musu sha'awa da soyayya wannan auren ko jin wani abu. Dama mace me yake sa mata ta ji ta isa ne? Ai ta gara da ragowar ƙuruciyarta da kyanta ko har ta dinga tunanin za ta iya burge mijinta. An gane? To ai shine alamu na cewa tana jin ita mata aure ce. Amma wadda ta san ta tsufa, ai yanzu ma wallahi malama, yan shekara 60 ba tsohuwa ba ce a zamanin mu nan namu. Dan sai kiga yan shekara 60 din duk gashi nan sun yi kyau abin su, sun sa abu, ko ba haka ba? Yau wato ana magana kamar yanzu, ni dai a zamanin yanzu zan iya cewa a tafi irin su 70, 90 ɗin nan, ko sama ma da 70 din gaskiya. Wallahi dan na ga mace yan shekara 70 zaka dinga ganin su tsaf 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 yanzu, ko sun sha supplement, sun shafa abubuwa, sun yi kyau, sun yi makeup. To irin wannan ai kin ga dai za a iya sha'awar su. Saboda haka kuma ba su ɗauke wannan hatso ɗin ba. Saboda haka ana magana da irin matan da suka zama tukub tukub ne, fata ta tattare, ba wani zancen ado, babu komai, kai ya cika da furfura ko ma gashin ya fara ciccirewa. To irin wa'annan ne gaskiya Allah yake magana a kansu a nan, cewa wanda sun fitar da tsammani na aure da kuma sha'awa. Allah ya ce falaisa alaihinna junahun an yada'na thiyabahunna, ai babu laifi a gare su, walaisa ismin wala harajin, ai dan su cire tufafukan su. Ma'ana ba tufafi na tsiraici ake nufi ba, ana nufin jilbab da kuma abin da yake na kimar. Wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta faɗa, wal yadribna bikumurihinna ala juyubihinna ko yudnina alaihinna min jilbabihinna. To duk wa'annan su Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an kaffafa a gare su. Shi jilbab ɗin nan da kima duka wasu abubuwa ne da ake sa su bayan an sa kayan ciki. Kin yi ɗinkin ki fitted, riga da skirt ko riga da zani, ko kuma a kin sa kaya English wears, to dole ne ki ɗauko waɗanda za ki rufe a jikinki. Yana daga kyan imani ko da kin sa kayan da suke na cikin ma, ko da kin sa jilbab, ita irin wannan doguwar riga da muke sawa wanda mutanen mu suka fi saninta da after dress ko, To yana da kyan ƙarin imani ki ƙara ɗauko wani kimar ɗin ki yi bayan wannan kimar ɗin da ya gaɗe miki wuyanki. Saboda me? Saboda dukkan a ga wani shata na jikinki. Tunna almuhim, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ta ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ai wannan ibda'in zina ɗin shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya hana a bayyana shi. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya hana a bayyana shi. Kuma tsamata ta zauna gaba kuwa. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya hana a bayyana wannan a kaya. To idan ya zama after dress mai ado ce ko wani abu, to kin ga yana da kyau ki ɗauko wani mayafin ki ƙara rufewa dudan ki kuɓuta. To su wayannan mata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falaisa alaihin junahun an yad'ana thiyabahunna, an kaffafa musu, babu laifi a kansu idan suka sanya, suka cire wannan mayafin. An gane? Za ka gansu a sannan irin matan fa da Allah yake nufi a nan, irin wa'anda daga baya ma sun zama kaman yara. An gane? Ina irin wanda sun zama 'yan tsofaffi aka gama kwasarsa ake. Tana ina 'yan rigata, tana 'yan magana da rawa ana ci, a yanzu kwalliya zaki? A'a ba ni in sa ni ma. Akwai wata tsohuwa da na gani saboda tsufa kunnenta ya ɓuɓɓule, ta sassa ya rita waye, rataye mayarin ake da zare a jikin kunnen. To kin ga wannan duk in sun nuna adansu, ko wata 'yan riga a matsayinka na ɗa mai albarka ko jika mai albarka, kana iya siyo wata riga mai 'yar fulawa ko mai ɗan wani 'yar tuta tuta ko wani abu, kice ga riga mai kyau, a sa mata doguwar riga, a ɗaura mata ɗan ɗan kwali. To ko bata yafa mayafi ba, irin su Allah yake faɗa cewa falaisa alaihinna junahun an yada'na siyabahunna. An gane? Saboda haka to su ɗin ma mai Allah Ubangiji ya ce gaira mutabarrijatin bizina, su ɗin ma kuma idan sun sa to na cikin kar ya zama wanda ba su ɗora kimar ɗin da jilbab ba, to kar ya zama kuma yana tare da ado. Idan zai zama more attraction, na san akwai manyan mata wanda ba sai na kama sunayensu ba, wanda zaka ga sun tafi wane 60 wane 70, an tafi 80, amma zaka gansu da kayan ado ko wanda suke ƙanancin shekaru sai su raina kansu ma in suka ga wayannan. To ba irin su Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi ba, kar a fito da irin wannan adam ko a tsofaffi. An gane? Masu ɗan ƙwari-ƙwarin da za su abu a dinga kallo a cikin galesin da yake jikin hajiya kaza kaza, to ba ma irin su ake nufi ba gaskiya. To a su ɗin ma me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce? Sai ya ce wa ayyasta'fif na khairan lahunna, ya ce ai kai idan ma suka kame suka sanya wannan kimar da jilbab ɗin, wallahi ya fi musu alkhairi. Kamar sallar mace ce a masallaci. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajid, ko kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci. Aka ce mu je tahajjudin, aka ɗora maganganu masu girma a fitanmu na masallaci. A ciki akwai sa turare. Akwai wani sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wata sahabiya ta je masallaci, ya ji ta sa turare, ya ce masallaci zaki je kika sa turare? Wallahi alazim na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsine wa matar da take sa turare in za ta tafi masallaci, ba fa in za ta fito unguwa ba, aka ce masallaci za ta je. Mu ji me Allah ya ce, ku zu a zinatukum inda kullal masjid. Masallacin da muka ji kwanaki a ayoyin baya ko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da a gina hasumaya, a gyara masallatai, amma shine ya ce idan mace za ta je ta saka turare ya tsine mata albarka. Ina ga wadda za ta je kasuwa shopping, ina ga wadda za ta je dina, ta ɗau turare mafi tashin hankalin ƙamshi ta shafa. Masallaci annabi ya tsine ki sa ki tafi. To wannan hukunci abin da ya sa na ce kamar irin wannan hukunci ne akan zuwan a ishismus zuwa masallaci. Matan da suke sun wuce sha'awa, sun wuce girman aure, sun fitar da tsammani da aure, Allah ya ce babu laifi a kansu, ba sai sun yafa mayafi ba. Amma sai aka sa musu wata doka, to in ma kuma hakan ne, to na ciki ya kasance ba mai adam ba ne. Kun ji biyu?
Kai ƙarshe ma sai Allah ya ce musu wa an yasta'fifna khairan lahunna, kai in suka kame suka sa mayafin yafi musu alkhairi. To kamar me shi ne nace yayi matsabaka da zuwan mace masallaci. Na farko aka ce kar a hana ta ma zuwa. Sannan da za ta je ga hadisi nan da na kawo na kar ta sa turare ko? Sannan aka ce ta ninka shigarta wadda take yi. Kamar yanzu muna yin irin wa'annan shiga, to in zan tafi masallaci in je masallaci in wuce cikin maza in shiga ɓangaren mata in sallah, ko in je bayan maza in sallah, sai na ninka hijabin da nake. Saboda me? Akwai hutsura, namiji ya fito da alwalarsa zai je sallah, sai mace ta zo kamar ko a haka ne wani zai iya fitinuwa da ita misali, kuma gashi yayi alwala zai je gurin Allah zai yi sallah. An gane? To shi yasa aka ce hijabin ki ya ninku fiye da irin wanda muke yi na fitowa in masallaci zaki, saboda zaki samu ikhtilati da maza. Kun ji wasu strategies na kambamawa duk da aka ɗora mace ko? To aka ce to an ji, sai ta ɗauko ƙaton hijabi sama irin na matan Madina na farkon ayar hijabi, wanda sai da Aisha ta ce ta gode matan Madina da suka ji ayar hijabi ta yi musu addu'a ko? Mun ji a can gurin suka dinga ɗora riga sai ka zaci bukka ce take tafiya in suna tafiya. Sama kin yi haka, kin je masallacin, kin bi tahajjudi, kin komai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salataha fi baitiha kana afdalillah. Duk da hakan ki sallah a cikin ɗakin ki shi yafi. Ba a hana ki ba, kuma an yi wa muminai ma gargaɗin kasa hana ki zuwa mazajenki. To irinsa ne a nan wa'annan walƙawa'idu minan nisa ɗin. Su ma gashi sun tsufa, aka ce babu laifi a kansu ba sai sun yi hijabi ba, amma na cikin ya zamo ba mai ado ba. Ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai ma in suka kame suka yi wannan jilbabi da khimar ɗin suka rufe jikinsu ya fi musu alkhairi. Wannan mabalaga ce ƙwarai da gaske wajen sanya mace ta zamo mai tsananin kamewa da kuma suturta kanta. Wannan shi ya fi tsarki gurin Allah da Annabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu sami'un alim. Ai Ubangiji baya ɓoye komai da ya sani a zukatanku, kuma yana saka wa kowane irin mutum abin da yake, kuma yana yi muku alkawari da taziri. Musamman mu mata a ƙwarai da gaske akwai ban tsoro a cikin al'amuranmu. Idan muka bi Allah muka yi haƙuri za mu samu sauƙi na wasu abubuwa. Shi yasa lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi Isra'i da Mi'raji, ya ga mata da yawa a cikin wuta, da sahabbai mata kenan, sahabbai mata suka zo suna ta kuka da suka ji irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zai yi wa mata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari da ya je wuta ya ga wata an rataye ta da gashin kanta, wata an cusa hannunta ta bakinta, nau'in azaba mara jin daɗin faɗa. Da suka zo suna ta kuka suna ya Rasulallahi yanzu yaya za mu yi? Da ya gaya musu cewa ga me ya jawo musu, li'annahunna yakfurna al'ashira, domin suna butulcewa maza akan abubuwan da suke. Haka matan Madina a lokacin suka yi ta sadaka, suka dinga sadaka da dukiyarsu na wannan gwalagwalansu da arzikinsu. To wannan me yake nunawa? Hikima ce zan gaya mana, da mu masu faɗan da ku masu jin. Gaskiyar magana muna dai kamantawa a sunan mu musulmi ne. Tun ran nan ina yawan gaya muku wata magana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zuciya yake kallo a hijabin nan. So tari waɗanda suke yin hijabi, wasu na yi istisna da Allah kar a yi min fahimta daban. Da yawa waɗanda suke yin hijabi ba su ne wanda ya kamata su yi hijabin ba. Duk da cewa mace in dai baliga ce dole ne ta yi. Musamman masu bunkuɗa ƙaton hijabi da niƙabi da yawa, wasu da yawa da yawa, wani bin kamar ni a kaina ma na kwatanta irin haka ko cewa in ba mi wanka ba ko za mu fita kasuwa muka fi yin wannan. Amma macen da take da kyau da matsayi da abin nan da sanna ta yi kwalliya ba a cika sa hijabin ba. Ko ba a haka? Tsakani da Allah. Sannan ake sa niƙabi yawanci muna sawa ne, ni dai ina yawan faɗa cewa ma yawanci ba mun cika sa in za mu wuce dandazon maza. Shi ɗin ma wallahi ba kowa ne da wannan dalili ba, wani da yawa dan protection rana kar fuskarsa ta lalace shi yasa ake sa niƙabin.
Wani kuma zai sa ne saboda iska, wani kuma ka a gan shi ma ya hau a daidaita sahu. Kamar mu in za mu je kasuwa duk muna yin irin wannan. To fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. In zaki hijabi da niƙabi, ki tsarkake niyyarki. Allah, na sa kaya masu kyau, amma zan yi wannan saboda za ki je biki ko suna ko supermarket, a sannan ake buƙatar ki ɗauko ƙaton hijabi ki sa. Alabashi in kika shiga, in mata zalla ne ba mai ɗaukan hoto namiji, sai ki cire hijabin, cikin mata ne 'yan uwanki. Su ma matan an yi magana ko in ba mushrikai ba ne, ko kuma waɗanda zuciyarsu take da maraj. Kamar yanzu kullum muna faɗa irin masifar da ake fama da ita, mace ta dinga sha'awar 'yan uwarta mace. In kin san wannan fitina ce, shi ma hijabin kar ki cire a gabanta. Saboda haka dai a nan hijabi yana buƙatar tsoron Allah da kuma niyyarka. Niyyarka ita ce Allah zai baki ladan yin wannan hijabin. Amma a'a, idan kin yi, idan ma baki yi ba, Allah shi yake kallon zuciyarki. Kuma dabarar da na fara faɗa zan gaya mana shine mu dinga yawan sadaka. Kamar yadda na ce, da mu masu faɗan da ku duka ba mu yin daidai. Ba asalan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake sa. Zaka ga wanda suke wata ma wai sai ta gama zama tsohuwa sannan za ta fara sa hijabi, wadda a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu laifi a gare ta ta cire hijabin. Wai sai an kai wannan shekarun sannan kike matashiyarki ake buƙatar ki sa, ba ki sa ba. Kuma kullum ina faɗa, in an ce hijabi ba ana nufin irin wannan ɗinkin hijabin namu da muke ba. Duk abin da zaki rufe jikinki kar a ga tsiraicin ki shine hijabi. Asalan ma hadisi na da sai da Aisha Ummul mu'minin ta ce la yaqbalu Allahu salatul ha'id illa bi kimarin wa jilbab. Ma ma'anar kimar? Malamai suka ce shine abin da zai rufe miki wuyanki da kanki. Ma ma'anar jalbab? Shine doguwar riga mai faɗi da zaki zira. Shi yasa a Saudiya su in ba su sa wannan after dress din ba, ko kin sa hijabin ki, kamar hijabin nan namu dinan hizba ma, sai su ce ado ne. Su sai ka sa bakar riga da bakin dan kwali ka rufe kanka, shi su ne kuma ka rufe fuska. To hijabi yana tafiya da al'ada zuwa al'ada. Da iyayen mu, Allah ya musu rahama, Allah ya taimake su, wanda suke da rai ya kara musu lafiya, wanda suka rasu Allah ya musu rahama. Mu je mu ga yadda suke hijabin su. Zanin ma sai an yi ciki da alakun saboda kai ya ɗage. Sannan mayafi ne mai kauri na atamfashi za a buga a jiki. To kin ga wannan ya mafi wani hijabin da ake sawa yanzu, saboda wannan jilbab ɗin da muke sawa yawanci za ki ga ado ne, fashion ne wani bin a cikinsa. An gane? Saboda haka sanda zaki hijabi, abin da ake so gyaran zuciya da tsarkake niyya, cewa zan yi wannan hijabi ne lillahi khalisan liwajhihi khalisan lirrasul sallallahu alaihi wasallam bi awamirihi sallallahu alaihi wasallam, umarninsa da ya bayar na cewa rufe, da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa masa cewa ya gaya wa 'ya'yansa da matansa da ragowar matan mumine yudnina alaihinna min jalbabihinna ko. To saboda haka hijabi al'ada ce zuwa al'ada. Saboda haka kakki ce wai ai bata sa hijabi ba. Misali irin waɗannan mayafan mu masu kauri ne, mutukar duk da cewa akwai ikhtilafi da wasu malamai su ce kuma ai da abu da ɗigo ko fulawa ko bai zamo baki ba, amma alhamdulillah ala ayyi halin ki kwatanta, ki kwatanta. Kin ga mu mun sa jilbab ɗin gata a ciki, doguwar riga, amma sai saboda al'adar mu muka zo muka ƙara. Shine irin wannan na tsofaffin. Shi yasa musulunci da ya zo dama ya tarar da Bahaushe da waɗansu al'adunsa masu kyau. Ba ni manta yanzu da tsohuwa za a ganta ta cire mayafi, mu koman tukub tukub ɗinta ta fito tana tafiya ko da da sanda, wala sai an samu wani ya ce kun ga tsohuwar banza ba mayafi a jikinta, saboda al'adar Bahaushe sai an sa wannan mayafin. An gane? To sadaka al'adar mu kawai ka rufe jikinka, kar ka bar ado. Muna sane mun san me muke bari na ado. In mayafin ne mun san yafan da za mu yi masa a fito da rabin ƙirji, ko a irin wannan na jahiliya ɗin da ake yaɗa shi baya, ko wuya da ƙirji duka a buɗe. To saboda haka dai sanda zaki hijabi, sanda zaki wa kanki sutura, ya zamo kina jin tsoron Allah, kina tunanin yawwa wannan ya rufe min adona. Ki kalli kanki a madubi, kin sanya kike kafin kin rufe wannan. Kin gane? Ba wai kuma sai baki wanka ba, ko kuma wai sannan zaki fita abu shine kadai zaki sa hijabi. A'a, sannan kika yi wanka shine zaki sa. Haka turare, tufafinmu da muka yi turaren wuta a gida, kar a ce wai ai turaren wuta ne a fito ana ta banka kanshi. A'a, sai ki cire shi ki canja wani. Duk dai a ji tsoron Allah.
Saboda wannan azaba kuma mu yawaita sadaka, shine dabarunmu. Mu yawaita sadaka 'yan uwana. Kullum ki wa kanki hisabi. Na faɗa ran nan ko mu dinga yin istighfari. In za ki kwanta bacci sai ki ce na yi kaza, na yi kaza, ki istighfari, Allah ka yafe mu. Sannan ki ɗau wani abinci mai rai da lafiya ki ba almajiri da niyyar Allah duk abin da na yi na kuskure tsakanina da mijina ko kuma fitata ko wani abu, Allah ka yafe mu. Innal hasanatu yuzhibuna sayyi'ata, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle ayyuka masu kyau suna tafiyar da munane. Ba ina nufin ki ta yin tabarruji wai ki sadaka ba, a'a. Bayan kin kwatanta ɗan irin abin da muke iya kwatantawa na hijabi, to kuma sai ki ta istighfari, kuma kina bin sa da sadaka, kuma ki ji a kullun kina neman wace hanya zaki ki ƙara shiryuwa. To shine kika fi kusa da imani. Na'am. Wa abudullaha mastata'tum ko? Yawwa. To amma shi dai hijabin nan a tsananta yin sa. Allah ka shirye da mu baki ɗaya. Lokaci ya ja mana, amma bari in dire ƙarshen wannan ayar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu sami'un alim, ai Ubangiji masani ne akan dukkanin abin da kuke. Na ma ƙarashe ta ko kuma yana yin tahaziri da mubalaga akan yadda za mu suturta kanmu, tun da yadda muka ji ma wai a salasa auratin lakum ɗin nan, ƴaƴanka ma ƙanana ba a yadda su shiga inda kake a wa'annan lokuta guda uku ba. Shine lokacin bayan sallah azhar, lokacin baccin ƙailula, da kuma bayan sallar isha, hina tad'u siyabakum ko da kuke shirin sa kayan bacci kwanta, da kuma kafin sallar asuba sannan kuke tashi ku cire tufafinku na bacci ku sa na ibada. An gane? Eh, to saboda haka lalle ya kamata mu bi Allah yanda ya tsaya ya ta maimaita wannan, ya sake cewa idan yaran nan naku kuma sun girma to a koma musu hukuncin baya, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ƴaƴan ku ne na cikin, amma in sun girma sai sun nemi izini. Saboda haka mu gane idan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yayi tikrari na magana, lalle abin yana da matuƙar muhimmanci. In ƙananan abubuwa irin wannan sai mu dinga kau da kai, ko a ci irin abin nan laifi tudu ne, kai duk ka bar gidanka da irin wa'annan ƙazantar baka kula, amma kin fito waje kina cewa wancan ga ta can, ai wancan yawo take zuwa. Mun yi magana akan yaquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmin wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Mun ji irin ake yadda ake wa mata ƙazafi ko da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Kawai kin ga wata ƴar hannu ce, ai wannan ƴar bariki ce. Wallahi tallahi ko ba a yi miki hukuncin ƙazafi ba sai Allah ya yi miki. Kuma hukuncin ki fajliduhum 80 jaldatan, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai an miki bulala 80, kuma wala yaqbalu lahum shahadatan abada, ya ce ba za kuma a karɓi shaidar ka ba har abada. Wa ulaika humul fasiqun, wa ulaika inda Allahi humul fasiqun, a wajen Allah kuma wannan su ne fasikai. Saboda haka ga ƙananan abu a cikin gidanmu da Allah ya ba mu umarni, kin kasa nutsuwa ki saita gidanki, ki hana 'ya'ya maza haɗuwa da mata, ki sanya su dinga neman izini a irin wannan guri, in sun girma kar su shigo sai da izini. Kin bar wannan ƙazantar, amma kin fito kina cewa kina lalata matan mutane. Saboda haka mu kiyaye. Ina ta zamiri da mata, wannan magana ce har maza. Abin da yasa nake ta yi da mata saboda ku ne a gabana da kuma muke tafsiri. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu adalar, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Yau masallacin nan ya samu manya-manyan baƙi a gurin nan, ine musu ahalan wa sahalan wa marhaban. Na farko akwai manyan a lakcarorinmu na wadda take a jami'a ce ko kuma tertiary institute da take KAS, ga su nan manya-manyan daktoci ne da Malama Hauwa da Malama Khadija, lakcarori ne a Arabic department, yau suka zo sa mana albarka a wannan masallacin. Sannan kuma a gefe na akwai 'yan uwa ta Hajiya Aisha, ta zo mana wannan ziyara ta zumunci, ita ma 'yan uwa ta ce sosai, in na ce shaƙiƙiya ma ban yi kuskure ba. Ita ma ta kawo wa masallacin Hizban nan ziyara kuma su saurari karatunmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah duk wanda yake da wata buƙata a wannan guri Allah ka biya masa. Allah duk wanda yake cikin wata damuwa Allah ka ɗauke masa. Allah dan rahamarka da jin ƙanka ka taimaki hukumar Hizba da shugabanninta. Allah ka yi riko da hannun zababben gwamnan mu Injiniya Abba Kabir. Allah ka nuna masa daidai ya aikata. Allah ka tsare shi daga sharrin makiyansa. Allah ka kare shi.
Allah ka shiryar da mu, Allah ka karɓi wannan azumin namu. Allah, wannan kishirwa da muke, rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Gashi ana azumi da zafi, ya Ubangiji, kada ka sa azumin mu ya zama na banza ne saboda abubuwan da muke na kuskure da rashin kamun kai a cikin azumin. Allah, rahmar ka ta baibaye mu, ka yafe mana. Allah, ka ninka mana ladan azumin. Allah, ka karɓa mana ladan azumin. Allah, ka yaye mana kishirwa. Kullum in na ji kishirwa, bakina ya bushe, sai in tuno ƴan uwa wanda aka yi kidnapping ɗinsu, aka riƙe su, sai su kwana 3 ba su ci abinci ba, sai dai a ɗan kurɓa musu ruwa. Da yawan su kishirwa tana kashe su kafin ma a ɗau mataki. Saboda haka sannan kika ji wannan yunwar da kishirwa, ki dinga tuno su da irin wanda suke ɓata a cikin sahara. Sai ki hango mutum yana cikin sahara yau kwana 3 har ya gaji ya mutu. To mu dinga ayyano wannan, duk yana ɗaya daga cikin izinin azumi. Allah mun tuba, Allah mun karɓi abin da kake so mu, mun kuma fahimta, kuma mun gane halin da almajirai suke zama da yunwa, musamman almajirin da ba zai ce allazi wahidin ba. Su ne wanda Allah ya ce lissa'il wal mahrum. Wa'annan masu shi makotanki, wallahi al'azim suna kwana da yunwa, amma ba za su iya fitowa su ce a ba su ba. To a dinga kula da su. Allah ka yafe musu, Allah ka buɗa musu. Allah mun karɓi izina, ka sa mu aiki da wannan izina. Yanzu ya ishe ki duk sanda kika ci mai daɗi da rana, ki kwalkwalin ruwa ki kuma ki tuna, oh, yanzu ruwan sanyin nan wata fakan karar ba za ta iya siyan ta ba. Allah ya sani muna wannan tunanin, mu dinga yi. In kin zo shan ruwa, wayyo Allah na samu kankara, wani gidan suna nan ba su da ruwan sanyin da su sha, ga dai ruwan amma ba su da halin kankarar. A sai kankara ai sadaka, iya abin da za ka iya yi, kuma kai musu addu'a, Allah ka yalwata musu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada, Allah ka sada mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ranar rasuwar mu. Allah mun tuba, Allah ka biya mana bukatun mu duka na alkhairi, ka sa mana haƙuri da juriya, Allah ka yarda mu bi ka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadari wa midal azim. Sallu ala nabiyil karim. Allah.